Sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanku da warhaka. Barka da kasancewa tare da mu inda muke karanto muku littafin mu mai suna Zinariya, wanda Maman Faruk ta rubuta. Me yasa Gwaggo za ta amince da maganar Mansur? Tambayar da nake ta yi wa zuciyata kenan har wayewar gari. Lokacin da Rufaida ta yi mini sallama za ta tafi wurin aiki, na kalle ta tare da sunkuyar da kaina ƙasa, sannan na ce mata, "Hajiya, ina so in je gida, zan duba jikin Gwaggona, ba ta jin daɗi." Ba ita ba, hatta Mansur sai da ya sha jinin jikin shi, domin dakatawa ya yi da fitar da yake shirin yi, ya kalli Hamida a sace. Yana jin zuciyar shi na bugawa, har wani sashi na zuciyar shi na raya mishi tafiyar ta za ta yi tunda ta nuna rashin amincewarta, shi kuma ya nace lallai sai ya aure ta. Dawowa Rufaida ta yi tare da faɗin, "Hamida, yanzu rashin lafiyar ta tsananta ne da har sai kin je? Don Allah bar wannan zancen, kin san dai Mufid da yake yake yarda. Ko ni yanzu kina gani ƙin zuwa wurina yake yi. Yanzu idan kika tafi ya zan yi? Ki dai bar zancen tafiyar nan, za a tura mata kuɗi ta je ta ga likita, Allah ya ba ta lafiya." Shiru na yi mata ba tare da na sake wata magana ba, Rufaida ta fita. Mansur kam tun da ya ji maganar da Rufaida ta yi bai tsaya ba, ya wuce ofis. Amma ko da ya je kasa taɓuka komai ya yi, zuciyar shi na gida ga tunanin Hamida. Duk sai ya ji bai kyauta mata ba, amma ba shi da yanda zai yi tun da zuciyar shi ta mace a kanta. Haka ya bar aikin da ke gaban shi ya dawo gidan. Lokacin Hamida na zaune ita ɗaya a falo, yayin da Mufid yake kwance a ɗaki. Tausayi sosai ta bashi ganin yadda ta yi tagumi da hannuwa biyu. Durƙusawa ya yi gabanta tare da zare mata hannuwa ya riƙe cikin nashi, murya a marairaice ya soma magana. "Ki yi haƙuri don Allah, kar ki tafi ki bar ni, wallahi ina son ki. Ina ƙaunar ki sosai Hamida. Don Allah, ko saboda Mufid ki amince da batun aurenmu." Hawayen da ya ga suna bin kuncinta ne ya dakatar da shi ba tare da ya ƙarasa maganar da yake yi ba. Zubewa ta yi bisa gwiwoyinta, murya cike da kuka ta fara magana.
"Daddyn Mufid, ka yi haƙuri. Don Allah ka janye batun auren nan, wallahi ba zan iya ba. Ban san da wane ido zan kalli Momin Mufid. Ba zan iya wannan auren ba. Cutata za a yi. Ina da rauni sosai."
Hannuwa biyu ya haɗa tare da faɗin, "Ba zan yi amfani da rauninki wurin cutar da ke ba. Insha Allahu zan zama gatanki. Ba zan taɓa yaudarar ki ko juya miki baya ba."
"Ni dai a'a, ka auri wata kawai, ba sai lallai ni ce za ka aura ba. Akwai mata da yawa waɗanda suka fi ni kyau, ilimi, nasaba, dukiya da komai ma."
"Na san da hakan. Ke ma kina da naki kyawun da ilimin addini duk da baki yi boko ba. Kina da nasaba domin ba ki da halin banza ko mummunar ɗabi'a. Jama'an unguwarku sun yaba da tarbiyyar da Gwaggo ta baki. Sannan ke kaɗai ce za ki riƙe min ɗa tsakani da Allah." Ya ƙarasa maganar tare da zuba mata tsumammun idanuwan shi. Shiru Hamida ta yi domin yanzu bata san me za ta ce mishi ya fasa maganar auren ba. Miƙewa ta yi tare da nufar hanyar ɗaki. "Ki kalli yadda mazaunanki suke motsawa. Komai na jikinki ya nuna. Kin ƙosa, kin tumbatsa ta yanda za a ci a ƙoshi. Ta yaya zan kau da kai? Gaskiya ba zan iya wannan kasadar ba. Ina kallon nunannen abinci a gidana sannan a ce ba zan ci ba." Ya faɗa tare da fisgo ta ta faɗo ƙirjin shi. Ya rasa me yasa yake kasa riƙe kanshi da zaran ya kalle ta.
"Daddyn Mufid."
Yatsu biyu ya ɗaura saman bakinta tare da lumshe mata idanuwan shi. Nan ya shiga zagaye yatsun shi saman leɓɓanta tare da kai bakin shi ya shiga lasar lips ɗin. Zamewa ta shiga yi. Nan ya kuma riƙo ta tare da manna ta da jikin bango. Ya shiga ƙoƙarin taɓa ƙirjinta. Hannun shi ta riƙe tare da yin narai-narai da idanuwa alamar za ta yi kuka. Ya ɗaga hannun shi ya rungume ta tsantsan yana sauke ajiyar zuciya. Cike da sanyin jiki ta zare jikinta daga nashi ta nufi ɗaki tare da rufo ƙofa saboda ma kar ya shigo ɗakin. Leƙo ɗakin ya yi tare da faɗin, Baby, har yanzu baki gama shiryawa ba ne? Zinariya da ke ƙoƙarin shafa mai ta kalli Mohan tare da taɓa baki tana faɗin, kai da Allah ka fiye hanzari. A bar mutum ya yi kwalliya a natse mana. Ta ƙarasa maganar tare da murguɗa baki. Wani irin dariya Mohan ya fasa tare da zuwa wurinta ya zare towel ɗin da ke ɗaure a jikinta yana faɗin, ina son wannan yanayin tsiwar naki. Bari na taya ki shafa mai ɗin. Ya faɗa tare da lakuto man da ke hannunta. Ya ɗaga ƙafarta tare da ɗaurawa kan kujerar dressing mirror. Nan ya shiga shafo cinyarta don ba zan ce shafa mai ba. Wani irin bin cinyarta yake very slow yana matso cinyar har zuwa can saman ƙugunta. Wannan dai iskanci ne ba shafa mai ba. Ni matsa min na yi abin da zan yi. Hannu ya kai ƙasar tare da shafo wurin yana haɗiyar miyau. Sai yaushe zan ji daɗin da ke tare a nan ne? Ya faɗa tare da kai hannun shi yana matso ƙirjinta. Shiririta za ka tsaya yi ko za ka bar ni na shirya cikin natsuwa? Na faɗa tare da tsuke baki. O'o, shirya mu je. Yana tsaye ta gama shafe-shafe da goge-goge. Sannan ta ɗauki wani riga da wando ta saka wanda ya ɗame ta sosai. Jaka ta ɗauka tare da gilashi ta juyo ta kalli Mohan tare da watsa hannuwa irin na 'yan gayu tana faɗin, idan ka gama kallon nawa sai mu je ko? Ɗan ƙugunta kawai yake bi da kallo ganin yadda take kaɗa jikinta. Juyowa ta sake yi cike da takaicin wannan shegen kallon nashi ta ce, ni idan ba za ka kai ni shopping ɗin ba ne sai ka faɗa min na yi zamata. Wallahi ban son wulaƙanci. Sorry baby, mu tafi. Ya faɗa tare da miƙa mata hannu. Riƙe shi ta yi. Nan suka jero direba ya buɗe musu mota suka zauna a gidan baya. Babban shop mall ya kai ta inda ta dinga jidar kaya kamar wacce za ta buɗe ƙaramin shago. Daga ƙarshe ta ce, kai Mohan, mu je a siya mini waya don na ga 'yan mata irina suna iya yi da waya. Gwara ni ma na riƙe tawa. Tana magana cike da yauƙi da yanga. Wannan yanayin ba ƙaramin kyau yake mata ba. Hatta tafiyarta cike da yauƙi da rangaji take yin sa. Baby, duk abin da kike so dole ma na yi. Irin wannan yanayin mai ɗaukar hankali da ake min ai dole ma na sai waya. Ko da aka sayi wayar bata iya amfani da shi ba. Dole sai shi ne ya dinga koya mata. Inda ya cika mata tarkacen fina-finai. Lokacin da ta shiga wayar ta ga iskancin da ya cika mata ta kalle shi sheƙeƙe tana faɗin, kai Mohan, bana son wannan iskanci da ka cika min waya da shi. Wai dama na saka miki ne ki ƙara course don a dinga min style irin su. Riƙe haɓa Zinariya ta yi tare da faɗin, me kuma wani course? Kai baka da wani aiki sai kallon fina-finan da ake nuno bindi? Kai ka ga naka ma ba irin nasu ba, wani ɗan ƙarami da shi. Ɓata fuska Mohan ya yi domin haushi yake ji idan ta kira kayan aikin shi da ƙarami. Duk ranar da na yi fuck pussy ɗinki za ki yi bayani don wallahi sai ki gane ba ki da wayo. Taɓa baki na yi tare da faɗin, da wannan ɗan abun ne zan yi bayani? Wannan fa iya bakin ƙofar zai tsaya. Daga haka fa babu inda zai je don bai da girman da zai ɗaga min hankali. Finciko ta Mohan ya yi tare da faɗin, ke ni kike faɗa wa magana? Dariya na yi tare da faɗin, matsalata da kai saurin hawa. Kai baka san wasa ba ne? Ta faɗa tare da kai bakinta saman nashi. Nan aka shiga tsotsar juna kamar za a cinye baki. Daga haka ya fito da ɗan abincin nan ta riƙe shi a hannunta ta ɗago tare da kallon shi. Sai kuma ta fashe da dariya. Kafin ta make saman abin tana faɗin, oh ni Zinariya. Yanzu kai Mohan, idan zan ci wannan abun ina kake tunanin zai tsaya? Anya zan yi kuka in yi ihun daɗi kamar yadda Turawan suke yi kuwa? Ka ga dai nasu yana da girma kuma yana shigewa duka. Ni in ba za ki sucking ɗina ba ki daina ƙona min rai da baƙar magana. Sake abin ta yi tare da ture shi tana faɗin, je ka ci da ɗan bindinka, ban son wulaƙanci. Ai da sauri ya kamo ta tare da sake fuska yana faɗin, haba my baby, yi haƙuri mana. Ki ɗan tsotsa min na rage zafi. Lasan abin ta fara yi kafin ta fara up and down da shi a bakinta. Ba jimawa kuwa sai gashi ya fara zubar da ruwa. Cirewa ta yi a bakinta tana yamutsa fuska. Wallahi idan baka daina zuba min wannan majinar a bakina ba zan ci maka mutunci. Shafo ƙirjinta ya yi tare da faɗin, oh sweet baby. Daɗin da kike jiyar da ni idan kina tsotsa shi yasa nake mantawa. Sauka ta yi daga gadon ta yi miƙa cike da sauri tana yi mishi kallon ƙasa-ƙasa. Kai wallahi ina jin son cin abu. Kuma idan ina ci na dinga ihu ina faɗin, Oh, ash wash. Ta ƙarasa maganar tare da zura yatsu biyu a baki tana lasar su. Miƙewa Mohan ya yi, nan ta ga yadda abin nashi take ta juyi malalan malalan. Ƙunshe dariyarta ta yi tare da shigewa toilet. Ai bata iya riƙe dariyar ba sai da ta kalle shi bayan ya shigo. Ta fashe da dariya tana nuna yadda bindin nashi ya wani langwabewa. Mohan. Mohan tsuke fuska ya yi tare da yin wanka ya fita. Haka ita ma ta yi wanka ta fito ta same shi a dining. Zama ta yi tare da kallon yadda yake shaƙar hoda yana lumshe idanu. Mutum dai ba shi da aiki sai dai ya yi ta shaƙar toka yana barci kamar matacce. Tana gama cin abinci ta miƙe tare da shigewa ɗaki ta bar shi yana barci a dining ɗin. Waƙa ta kunna ta dinga tiƙar rawa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta kwanta. Tsakiyar dare ta ji an shure ta, buɗe idanuwa ta yi, nan ta ga Mohan ne riƙe da ita. Ba na son fitina. Ai bata ƙarasa faɗa ba ta ji ƙarar bindiga. Tuni ta wartsake daga barcin da take yi ta ce, waye mai harbi? Keɓantaccen ɗaki ya buɗe suka shiga, za ta sake wata magana ya ce, ki shiru please. Kai ba zan yi shiru ba. Haka kwanaki ka je ka tsokano faɗa saura kaɗan a kashe ka, shine yau ma ka kuma tsokano wata fitinar. Su waye ne suke harbi? Ta faɗa tare da riƙe ƙugunta. Jami'ai ne suka shigo gidan. Kuma na san wanda ya turo su, ba zan ƙyale ba. Wallahi sai na ɗauki fansar ɓarnar dukiyar da suka yi min. Ina kallo ya buɗe wani loka da ke cike da tarin bindigu da wasu makamai. A tsorace na ce, Mohan, me kake shirin yi? Fisgewa ya yi yana shirin fita. Ina maka magana kana wani fisgewa? To ka je su kashe ka. Cikin ihu na yi magana. Ajiye bindigar ya yi kamar zai fashe da kuka don ya so fita. Rungume shi na yi ina bubbuga bayan shi. Tun ƙarfe 3 ake abu ɗaya har zuwa 5 na asuba. Sai da suka yi kaca-kaca da gidan sannan suka fita. Gefen da muke kuwa ba abin da ya same shi domin keɓantaccen wuri ne da ba kowa ya san da shi ba. Ko ni da nake zaune gidan tsawon shekara ban san da wannan wurin ba sai yau. Sai da gari ya haske sosai kafin ya karɓi wayata, saboda lokacin da ya ɗauko ni wayar na jikina. Wani number ya kira sannan ya lallaɓa ya fito. Ya zo ya fara ɗaukar abin da zai ɗauka masu muhimmanci. Jin shiru ya sa ni ma na biyo shi. Nan na ga gaba ɗaya sun gama da gidan, don babu ta yadda za a yi ɗan adam ya yi rayuwa a cikin gidan. Wasu daga cikin kayana na ɗauka, zuwa lokacin motar da zai ɗauke mu ya zo. Nan ya kama hannuna muka bar gidan. Mun yi tafiya mai nisa kafin muka isa wani danƙareren gida da ya ci uban wanda muka fito a kyau. Nan ma gidanka ne? Gyaɗa min kai ya yi. Ya yi kyau har ma ya fi wancan kyau. Muna shiga ya kunna TV inda ya ga ana ta nuno hotunan shi. Ga dukkan alamu neman shi ake yi. Neman ka suke yi ko? Lumshe idanuwa ya yi tare da kwanciya saman doguwar kujera. Yana sakin wani mugun murmushi. Taɓe baki na yi tare da miƙewa na shiga zaga gidan. Sannan na duba ɗakuna. Kwanciya na yi na fara rama barcin da ban samu na yi jiya ba. Bayan kwana 2 aka kawo min wasu kaya, ina cikin dubawa Mohan ya shigo da wani ɗan jaka yana faɗin, ki shirya za ki kai min saƙo. Kallon shi na yi tare da shigewa toilet na yi wanka. Nan na shirya cikin wasu 'yan iskan kaya masu jan hankali. Na yi kwalliya tare da lafta jan baki. Na saka gilashi na ɗau wayata ina faɗin, ina jin ka. Kallon ta yayi yana faɗin, wow, gaskiya you look so beautiful. I look so beautiful ko me kake nufi? Fashewa Mohan yayi da dariya yana faɗin, baby, dole fa sai na kai ki koyon Turanci gaskiya. Jakar ya miƙa mata tare da faɗin, kin san dai yanzu ana target ɗina, ba halin na fita. Dole yanzu ke ce zan dinga turawa wurin abokan kasuwanci na. Kina zuwa ki miƙa musu jakar, su kuma za su baki kuɗi. Ba ruwanki da magana da kowa. Gyaɗa kai na yi tare da shiga mota, direba ya ja muka fita. Kamar yadda ya ce haka kuwa aka yi. Ina zuwa suka bani jakar kuɗi, ni ma na miƙa musu jakar. Sai ya zamana yanzu ni nake tafiyar da harkokin shi duk da ba na jin Turanci. Amma haka nake kwaɓa musu, wani su fahimta wani kuwa sai a hankali. Na fahimci Mohan harƙallan miyagun makamai da ƙwayoyi yake yi. Amma ni bai dame ni ba tunda yana bani kuɗi. Har asusu ya buɗe min inda yake tura min kuɗaɗe. Ga shi ya siya min mota, don yanzu da kaina nake fita, yayin da shi yake zaune a gida.
In kuma fitar dole ce, ɓadda kama yake yi ya je ya dawo. A haka rayuwar ta dinga tafiya har na cinye shekara 2 tare da Mohan, inda na ƙara zama cikakkiyar budurwa mai ji da kanta. Su kansu abokan kasuwancinmu ina lura da yadda suke shige mini, sai dai ba su gabana. Iya Mohan kaɗai ya ishe ni da ɗan bindin shi. Kwance nake tsakiyar gado da guntun towel tun bayan fitowata daga wanka na ɗauki wayata ina kallon fina-finan da Mohan ke tura min a kullum. Duk na shiga yanayi ina ji har tsigar jikina miƙewa suke yi. Miƙewa na yi na fita zuwa falo har inda yake zaune saman kujera. Na tsaya gaban shi tare da sake towel ɗin ƙasa. Amma ganin yadda take tsaye gaban shi tamɓar ya sa shi yin shiru. Kunkurunta ya ƙura wa ido yana haɗiyar miyau, domin Zinariya ba dai diri ba. Daga ƙasa akwai kayan marmari, barin ma mazaunanta da suke nan saɓala-saɓala da su. Wani irin narkakken kallo take bin shi da shi, kafin ta zauna jikin shi tana goga mishi ƙirjinta kan fuskar shi. Numfashi ya sauke tare da kai hannun shi ya shiga murza nonuwanta, wanda a yanzu suka ɗan fito ba kamar da ba. Bakin shi ya kai yana lasar nipple ɗin tare da ɗan cizawa. Wash Mohan, ha daɗi. Nishin da ta yi ya sake kunna shi, nan ya shiga cakuɗa jikinta tare da lasar tsakiyar ƙirjinta zuwa cikinta har ya gangaro ƙasanta. Buɗe ƙafafunta ta yi sosai tare da ɗaura tongue ɗin shi headquarter ɗinta. Ya shiga lasar tsakiyar ƴar tsakanta. Zinariya kuwa riƙe kanshi ta yi sosai jikinta na bala'in rawa. Sai sake danna kanshi take yi tana matse shi da cinyoyinta. Wayyo Mohan! A hankali yake lasar ɗan ƙofar tare da danna tongue ɗin shi, ita kuwa sai rawan jiki take tana kiran sunan shi. ‘Yar bindin nashi da ya gama miƙewa yake fitar da ruwa ya fito da shi, nan ya shiga goga mata yana ihu. Please open the door. Kamar zai shiɗe haka ya dinga goga mata, ita da shi duk sun haukata falon da ihun daɗi. Sai da ya zubar da fitinar nashi sannan ya yi shiru yana mayar da numfashi. Matso mazaunanta ya yi sosai tare da make su. Wai ba na ce ka daina zubar da wannan majinar a jikina ba? Ta faɗa tana masa nuni da sperm ɗin shi da ya ɓata tsakanin cinyoyinta da shi. Daɗi ne ya sa na manta da wannan dokar. A haka ma don ƙofar bai buɗe ba ne. Ka shirya gyara bindinka in har kana son shiga wannan ƙofar, don ba za ka dangwala min ɗan bindi ka bar ni da ciwon mara ba. Kash! Masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka na yau a nan za mu tsaya. Ni Shawanatu Abdullahi nake cewa da ku mu tara a wani sabon shirin.